Tabaraka wa ta'ala ya kafa wasu tutoci guda uku, wa'inda wannan tutocin duk wani makhluki da ka sani a duniya, Allah bai kusanto da wannan tuta kusa da shi ba. A gaban manzon Allah ya kafa su. Ka san idan shugaban ƙasa ko gwamna ko sarki ko ma dukkanin ma'abuta matsayi, sai ka ga tuta nan a gaban motarsu ko ga tuta nan a wannan ƙasa. Ita tuta tana nuna sha'ari na wani abu, na wata manzila da ma'abocin matsayin yake banta da shi. To idan muka kalli janibin manzon Allah, Allah ya kafa masa tutoci guda uku, wanda tutocin nan guda uku da su ya rinjayi duk wani mahaluki da yake doron ƙasa. Kaga farko sai ya ce, "Alam nashrah laka sadrak", na yalwata ƙirjinka. Tabbas ɗaya kenan, ita ce tuta ta ɗaya. Shi kaɗai aka ba wa sharhu sadari a duk duniyar nan gaba ɗaya. Kowa da gwargwadon abin da ya fahimta, kowa da gwargwadon abin da ya kama. To shi kwa da yake annabi ne mutlaki da izo a da'iratul idlaq, sai Ubangiji ya duk abin da zai bashi to mutlaki ne, babu kaidi a cikinsa. Sai ce, "Na yalwata ƙirjinka." Wannan ƙirjin na shugaba, ya ce ya haddace ilimin farko da na ƙarshe. To yanzu ina ƙwaƙwalwar ɗan adam za ta iya ɗauko hoton wannan abin ma gaba ɗaya? Ai ɗan adam sai dai ya ji wata ma'anar ta zo, mafi yawan ma'anonin su gudu. A cikin sharhu sadri, yalwata ƙirjinsa, ya iya samun dama a rana ya hau mumbari daga safe zuwa wani lokaci, ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani. Sahabin da ya halarci wannan bayani ya ce, duk mutumin da zai ja ragaman mutum 300 a wannan laccar da manzon Allah ya sai da ya faɗi sunansa, ya faɗi sunan uwarsa, ya faɗi sunan ubansa, tare da faɗin Allah cewa fa nan bai na zalika kasira, kuma har zuwa lokacin da duniya za ta ƙare. To banda sharhu sadari da Allah ya bawa annabi, mai zai sa hakan? Ilimi, Allah ya kafa wa manzon Allah tuta cewa ilimi ina gurinsa. Dan haka ne ma sai ya bayyana da wata sifa mai ban mamaki. Tun da Rabbul Izzati ne i aikin, to shikenan ya fi ƙarfin aikin mutum. Kuma kaga da sai a ce ya fi kowa yawan karanta littattafai, ya fi kowa yawan rubutu, sai gashi ya zama annabiyul ummi, bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, bai taɓa rubutu ba. Wani shehi da aka tambaye wani daga cikin waɗanda ba musulmai ba, irin masu bincike akan addinin musulunci, ya ce, "Wai meye maganar da za ku gaya mana ko musulmai akan annabin da kuke cewa shi bai taɓa yin karatu ba?" Ne ce, "Ai ma wa ba a sauda a ala bai za ai bai taɓa ma ɗaukan tawada ya ja allo sau ɗaya ma bai taɓa yi." To kaga akwai abin mamaki. Ya rayu a lokacinsa baya rubutu, baya karatu, amma fa duk mai karatu da rubutu ba shi da bangon jingina sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine annabinmu. Allah ya ce kuma ya ɗauki masa nauyi, ya ba shi tuta ta biyu, ta ce wad'ul wuzri, ɗauke nauyi. Ka san ɗan adam babban abin da yake damunsa a duniya shine nauyaye nauyaye. To Allah ya ce da manzo Allah, Duk wani nauyi na ɗauke ma. Kaga ya sanar da shi ilimin farko da na ƙarshe, amma da an tambaye shi sai ya ce kaka ba da ansa, ni zan baka ansa, ka gaya musu. Tunda kaga yana da ilimin farko da ƙarshe, ai kaga sai ta ba da ansa. Amma saboda wannan nauyin ma Allah ba zai bar shi ba. Yace yas'alunaka an kaza, yas'alunaka anil ahilla, kaga suna tambaye ka kan kaza. Allah ya ce kul kaza, ce ne kaza ya Rasulallah. To babban kuma sai ya ce wa rafa'ana laka zikira, na baka rafo zikir ya Rasulallah, na baka ɗaukakar ambato, zan ɗaga ambatanka a duniya. Yanzu fa jama'a, kafin wannan taro ya zauna, motsi nawa aka yi, shiri nawa aka yi, kaiwa da komowa guda nawa aka yi, kan a zo a zauna a ɗau mic a fara magana. An yi ayyukan da ba za su lissafu ba. Amma ƙarshen manufa shine a zo a zauna a faɗi sunansa a tashi. Baya ga wannan, duk wani abu da ka gani to ɓawo ne, amma lubbin abin da za a yi shine za a ambaci sunan annabi, za a faɗe shi gwargwadon abin da Allah ya so a faɗa. To idan za a faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai wani abu guda wanda ba mai sauraro ba, ba mai magana ba, kowa da kowa da mahalarta da dukkan wanda abin ya shafa da masu tara taron zamanin ambatansa, to sai a lazumci ladabi, a lazumci adab, a saurari me za a faɗa saboda girman sha'aninsa. Al'imam al-Busiri, Allah ya jaddada masa rahama, cikin wani yabo da yake wa annabi ina cewa Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu falyahnihi at-tafdil wa tarjihu. Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita annabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita shi akan martabarsa akan komai. Yanzu duk wani mutum da shuhura da matsayi a duniya, akwai ta ɓangaren da ya wannan shuhurar, kuma akwai iyaka miƙidarin abin da Allah ya bashi a cikin wannan matsayin. Fuskokin matakai da makamai, kowa akwai inda Allah ya sa yake banta. Wani shuhurarsa a duniya a fagen siyasa ne, wani shuhurarsa a duniya wajen koya karatu ne, wani martabar da isamu wajen iya kasuwanci, wani matsayinsa wajen wato shugabanci, kowa da nasa fagen. To shi kuwa shugaba al-Imam al-Busiri yake cewa warjaha qadrahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya rinjayar da alƙadarin annaba kan komai. Yanzu duk wani fage na martaba, in dai martaba ce da gaske, to idan ka faɗi wani, to in ka zo kan annabi, to shikenan, sai za ka ji ya bashi wani suna. Wannan sunan ya kamata mutane, musamman masu zama irin wannan, masu tafiya irin wannan, su nazarci wannan suna. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Sai ya biyanta da cewa khataman nabiyyi.
To wannan sunan nasa na khatimun nabi'ina, wani kawai in aka ce da kai manzo Allah shine khatimun nabi'in, iya abinda zaka tuno cewa shine aka cika annabta da shi. Abin ya wuce hakan nan mana. Kai nazari da kyau, manzilan nubuwa fa ita ce ƙarshe. Komai mukamin da kake da shi a gurin Allah, in dai ba nubuwa ba ce, to ka san saurara, akwai mazaje a gabanka. Annabta ita ce kan gaba. Matsayin nubuwa babu sama da shi. To Ubangiji ya ce da mu, ita annabta da su annabawan da annabi aka yi hatamarsu.